Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yau yan uwa, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canja Metakins naku. So idan ba ku manta ba, ina ga kwana 2 da ya wuce na bidiyo akan yadda za a canja Metakins. Na ce lokacin da aka yi unlocking nashi zan zo zan sake mana bidiyo na nuna mana yadda za a canja shi. So a yanzu dai an riga da an yi unlocking din Metakins, an yi unlocking nashi. Sai dai matsalan da yake faruwa shine lokacin da aka yi unlocking din wannan Metakins din, so mutane sun sai da coin din su gaba ɗaya, shi yasa coin din ya fara faɗuwa. Za ku ga yayi zabge kusan 90% na wannan coin din. Dama abin da yake faruwa kenan in zo za a canja coin, shi yasa ake so a canja 10%. So amma yanzu kawai mu kar ku damu, kowa zai iya canja coin nashi gaba ɗaya. Za mu je za mu tura shi zuwa wani wallet. Idan kula za ku ga gashi nan today transaction, gashi nan na tura guda 200, ya yi successful, ya tafi kuma zuwa can. So yanzu ba tare ɓata lokaci ba, kawai bari mu je mu shiga bidiyon. Amma ka mu je ga bidiyon, dan uwa, kar ka manta ka danna min liking shine. So abin da zan faɗa maka shine wannan Metakins naka da ka samu, kada ka rena shi komin kaɗan ɗinsa, ka bar sa a cikin wallet ɗinka. In kuma naka yana da yawa, zai iya turuwa. So in zai iya turuwa, ka tura shi zuwa cikin Hotbit, ka manta da shi kawai. In Allah da zai zo zai daga. So yanzu ba tare ɓata lokaci ba, kawai yanzu zan an taya zuwa cikin Hotbit ɗina. So kun ga wannan shine Hotbit. Zan ajiye muku da link ɗinsa a description ɗin wannan bidiyon. So in baka da Hotbit, ka je ka yi register Hotbit, ka yi verify, ka yi KYC. So idan na shigo cikin Hotbit na, za ku ga cewa gashi nan ina da Metakins na guda 200 wanda na turo. So kuma a cikin nan ma ya fi price akan Trust Wallet. Idan na zo na shige sa, so zan zo zan danna deposit, gashi nan. Idan na zo na danna kan deposit, so sai na zo ni ga inda aka saka copy, sai na kwafe shi. Da zarar na kwafe shi kawai sai na antaya na komo zuwa cikin Trust Wallet ɗina. So da zarar na an toyo zuwa cikin Trust Wallet na, abin da zan yi shine zan zo zan shiga nan wurin, zan zo danna send. Daga na zo na danna send, zan zo in danna, zan yi pasting ɗinsa gaba ɗaya. Sai kuma sai na zo sai na danna max. So yayi maximum ɗinsa, ina so zan tura duka kenan. So daga zarar na sa kawai lafiya zan zo danna continue. So daga nan zai yi nuno ne kawai, zai kawo ni wurin transfer. Za su gaya min ga fee da za su tura na BNB. So ka tabbatar da cewa kana da BNB ko da kaɗan ne. Kun ga fee da za su ja 12 cent ne za su ja. So ko sai yanzu sai in danna confirm ɗin nan. So da zarar na danna confirm ɗin nan, kawai lafiya lau, kawai zan ɗan jira shi. Za ku ga gashi nan yana pending nan. So idan na shiga za ku ga yana pending. So da zarar na yi refresh nashi, za ku ga Allah da ma kawai ya riga da ya antaya. So daga na dawo ciki na yi refresh, kun ga already ya riga da ya tafi. So idan na shigo, kun ga yana transfer success. So kun gani babu komai, bani da Metakins ko kwara ɗaya a ciki. So yanzu zan koma cikin Hotbit nawa, na je na jira zuwan sa. So daga na dawo cikin Hotbit nawa kamar haka, zan dawo zan yi refresh nashi a nan wurin. Idan ya shigo zan gansa. So bari mu tsaya mu jira shigowansa. Yawa, so da zaran ka dawo cikin wallet ɗinka, in ka ɗan jira na 'yan mintuna akalla ɗaya, biyu zuwa uku, so za ga cewa gashi nan an turo guda 2,700, kun gani. So wa'innan coin ɗin shine shawarar da zan baka, shine kawai coin ɗin nan kai receiving nasa, ka manta da shi kawai. In Allah da zai zo zai wuta, in Allah da zai zo zai yi wuta sosai, domin Metakins kwanaki ma ya karye yayi, to ya zo ya ƙara zama $1. So yanzu ma kuma in Allah da zai ƙara ɗaguwa. So kowa kare damu, ya barsa kawai. In Allah ya da ya bar Metakin nashi a cikin wallet nashi. In ma ba zai turu ba, ka manta da wanda ka samu a cikin wallet naka din. Allah da zai zo zai wuta. To kun daga turo shi, na turo shi a dala 17 ne, gashi na ya zama 18. So kowa duk wanda ya wannan nashi ya barsa, yanzu zai gama faduwansa. So kuma zai tashi, domin masu coin din su kansu ba za su bari coin din ya faɗi har abu warwas ba, saboda za su yi asara su masu. Kun gani ga nan tashin da ya dala ya zama dala 1.5 ya zama. So kun gani ya zo ya ƙara faɗuwa. To Allah da zai sake mai gurbin sanada. So kowa kada ya damu. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu akai da zaka canza Metakins naka. So kada ku manta kuma ku danna mana like. In ma ko wani update nan gaba akan Metakins, duk zamu turo muku.